To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Shirin sharhin jaridun mu dai shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda a yanzu za mu shiga zagaye na biyu na cikin shirin, wato tattaunawa da bako, inda a yau fa bakon namu bakon cikin gida ne, wato dan uwa abokin aiki Umar Muhammad Gombe. Barka da shigowa.
To barkanka dai Abdul Fatah, masu kallon mu barkanmu da
Na alhamdulillah. Masu kallo za su ga shirin yayi wani iri, ba su ga Fatima ta dawo da mu ba. To Fatima ta
To ko darakta ya kashe ta.
Darakta ya kashe ta. Na darakta ya kashe ta ba, wasu na'urori ne, in dai bata ba da wuri da na'urar ba ta wannan ba. To alhamdulillah. To barka da shigowa cikin shirin.
To masha
To alhamdulillah, za mu dubi wasu manyan labarai da suka jaridun ƙasar nan suka rawaito a wannan safiya. Bari mu fara da maganan da shi wato shugaban wato a ma'aikatar kwadago, wato shi Chris Ngige, yake magana dangane da batun irin tanadin da yake ganin cewar gwamnati ta yi akan abin shafi cire tallafin man fetur. A jiya jaridun ƙasar nan sun rawaito da cewar wasu masana sun yi ƙididdigar cewar idan har aka cire tallafin man fetur ya tabbata, to ana ganin litan man zai dawo naira 750. Idan ka dubi ƙasar nan, dama ƙasa ce wanda ta dogara da ɗan gurgum ɗinta gaba ɗaya akan man fetur. Sannan kuma idan ka dubi yawan al'umman da muke da shi da yawan masu amfani da shi wannan wato man fetur ɗin, idan aka cire wannan tallafin man fetur, domin ita Zainab Shamsuna ta tabbatar da cewa za a iya cire wannan tallafin kafin wa'adin ƙarshen wannan shekara ɗin. Ka kenan ya ka kai kallon cire tallafin man fetur ɗin zai shafi al'umma, musamman ma talakawan ƙasar nan, tare da kuma yanda zai haifar da, shin zai haifar da riba ne ga sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai jiran gado, ko ya kake kallon lamarin?
To wato wannan harka ta batun tallafin mai a Najeriya, mu dai a nan Najeriya ya zama mana kaman karfan kafa ne, kamar abin da akan ce gaba kura baya siyaki. Duk inda ka matsa ka ɗaga kafanka tsakanin biyun, ko ka cire ko ka bar shi, duka cikin tarnaƙi a ita Najeriya take. Amma mu kalli cirewan, masana harkokin tattalin arziki da Bankin Duniya da Bankin Bada Lamuni, Cibiyar Bada Lamuni ta Duniya, sun sha ba da shawarar cewa ya kamata a cire wannan tallafin mai saboda bai da wani amfani. Hatta wannan ambasada ta ƙasar Amurka da ta kammala aiki kwanan nan ma ta bar Najeriya, inda ta je ban kwana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a makon da ya gabata, sai da ta jaddada, ta sake jaddadawa shi shugaba Buhari wannan umarni ko muradi na cewa ya kamata kafin ya tafi ya tabbatar da cewa ya janye wannan tallafin man fetur. To amma maganarka, idan ka janye tallafin saboda harkokin tattalin arziki ya daidaita, sannan akwai zarge-zarge ma da ake yi da yawa na cewa waɗannan triliyoyin kuɗin da ake warewa na tallafin man nan fa waɗansu tsirarun mutane ne ake yawa suke amfanuwa da su, ake azurta su kawai, kuma ake ƙara talauta talakan Najeriya. To in ka cire wannan tallafin, to idan man fetur ya koma 700 da wani abu zuwa naira 800 lita ɗaya, to ka gaya min ta yadda talaka zai iya motsawa. Yanzu daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Gombe, daga nan zuwa Maiduguri, daga nan zuwa Enugu, shikenan sai ka fara lissafin, sai ka riƙe 50,000 za ka iya wannan tafiyar zuwa ka je ka dawo. To kaga kenan samun ɗan Najeriya bai ƙaru ba, sannan kuma buƙatu sun yawa sun karu. To wannan shi yasa na ce gaba kura baya siyaki. Amma akwai agajin da za a iya samu watakila idan ya tabbata, don dukan maganar tallafin nan fa akan tace man nan ne. Da Najeriya tana da matatun mai wanda suke aiki ka'in da na'in, to fa duk maganan ma tallafi bai taso ba. Dama baka da inda baka da wani dabarar da zaka fake ko ka ɓuye a bayansa ka ce zaka ba da tallafi. To amma tunda Najeriya ta gaza farfado da waɗannan refineries ɗin da wato matatun mai wanda ake ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari shine mafi a'ala ma ya tada su, saboda a lokacin da yake ministan man fetur a 1978 aka ƙirƙiri su waɗannan matatun, kuma suka zo suka durƙushe sannu a hankali ƙarƙashin gwamnatoci daban-daban. To an yi zaton cewa shine mafi a'ala da zai tada waɗannan. To amma tun da ya gaza, to abinda bature Bahaushe ke ce, abinda ya koro Ɓera kaga ya faɗa ko zomo ne ya faɗa wuta, to ya fi wutan zafi. Da haka abin da ya hana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya gyara waɗannan matatun man, to kai ka san wato gumurzun ya kai gumurzu. Wato wani abu ne da baka iya taɓawa. To yanzu saura me? Saura a ce matatar mai ta 'yan kasuwa kamar ta Dangote, wanda ake ganin cewa idan aka kammala ta fara aiki, to za ta iya tace man ba ma da Najeriya take buƙata ba, da Afirka, wato a nahiyar Afirka ma baki ɗaya za ta iya cin gajiyar wannan. Amma muddin baka samar da matatar mai a Najeriya ta hanyar a yadda za a magance fita da man fetur ana sace shi. Yanzu kwanakin baya jirage nawa, jirgin ruwa mai ɗaukar ganga miliyan kaza wai ya bata a cikin teku.
Sukutum.
To kaga akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am.
To amma ranar da ka samu matatarka a cikin gida, za a yi man nan a tace, to talaka zai samu sauƙi.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu idan aka janye tallafin mai sannan babu matatar man fetur, to talaka ma mutuwa zai iya yi.
Amma ƙari akan haka, idan ka kalli wasu wurare da har yanzu a arewacin ƙasar nan ake ta wato ko jiya ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je wani ziyarar aiki a jihar Nasarawa, inda aka je batun kuma tono mai ne, kuma ga nan na kan iyakar jihar Gombe da Bauchi na Kolmani, sannan ga wurare da dama.
Eh sosai.
Shin kana ganin cewa idan har lalle waɗannan ayyuka ɗin suka tabbata, zai iya rage raɗin da ko da an cire wannan tallafi ɗin?
Eh, ai ba ƙarancin man ne damuwar Najeriya.
A misali rage raɗaɗin shi wannan tallafi da za a iya cirewa.
Eh. Eh, to rage da raɗi shine kaga misali karuwan wannan mai na Nasarawa da na Gombe da za a samu, shi ma wani domin kamar abin da Bature kan ce the higher price,
The higher the price, the lower the quantity.
the lower quantity. Yawa.
The lower the quantity, the higher the price.
To yawa, idan kana samar da mai misali ganga miliyan 1 a kullum, to wannan ya baka damar yawan man gwargwadon hidimar da zaka iya yi wa man kenan. Wannan ci gaba ne da aka samu. Kamar yadda kace, ƙasar ta dogara ne akan batun man fetur a Najeriya. Kusan tattalin arziki, duk wani abu da ka gani a Najeriya yau rayayye yana aiki, ka kama daga tituna da gine-gine da biyan albashi da duk wata facakar da za a iya yi da ba da kwangiloli, duka akan man fetur ne. Duk wani tallafi da gwamnati za ta bayar na sake gina yankin Neja Delta, sake gina a arewa maso gabas da harkokin Boko Haram suka lalata, duka waɗannan interventions duka da ake magana, duk arzikin man fetur ne.
Na'am.
To komai ya ta'allaka a wannan.
Na'am.
Za a iya cewa samun wannan wani ɓangare ne da zai farfado da wato ɓangaren arewaci ne, kuma ya sake kare ta daga zarge-zarge da bakar magana da habaici da take samu daga ɓangaren kudanci. Amma in ka ɗauke wannan, kusan wani abu ne da za ka ce ka je yankin kudu maso kudu inda suke da mafi yawan rijiyoyin man, ka ganan ne ma talauci yake magana da gindinsa.
Yake ƙatoto.
Eh, to wannan shine duk abin da ake tsoro. Akwai wani abu ne da ake cewa rijiya takan ba da ruwa sai guga kuma ta riƙa hanawa.
Guga ta hannu.
To wannan muddin ba a cire wannan son zuciya da son kai, kuma wajen ba da lasisin rijiyoyin man ya kamata a yi taka tsantsan ma wajen wannan, domin waɗansu na ci da gumin waɗansu. Misali kashin dankali da ake magana yana ci gaba da faruwa a wannan da'ira ta haƙar mai da kuma fita da shi da sake dawowa da shi.
Na'am. To fatanmu dai a Allah ya sa idan suka fitar ɗin, kamar yadda yake cewa akwai wato abubuwan da suke ganin sun shirya. To amma abu da yake so mu taɓa a cikin wannan ɓangaren kafin mu fita mu koma kan wani labari ɗin.
Eh.
Ya kake kallon zai shafi cire tallafin, wani irin zai iya shafan abin shafi shirye-shiryen ita sabuwar gwamnatin nan?
Eh, zai shafe ta, amma yana da wahala a gwamnatin nan saura wata 2 yanzu ake magana a miƙa mulki. Yau 29 daidai ma da muke wannan magana. Kaga kenan watanni 2, 29 ga watan Afrilu, 29 ga watan Mayu za ka miƙa mulki.
Na'am. Na'am.
Yanzu haka ma akwai maganar da ake na cewa dama shi shugaban ƙasa tuni ya shirya kwamitin miƙa mulki.
Ƙwarai.
Yanzu shi ma zababben shugaban ƙasa ya fara naɗa kwamitin da zai jagoranci haɗuwa da wancan yau dan aka karɓi mulki.
Karɓar mulki.
To idan ka kawo wani abu makamancin janye tallafi a wannan tsakani, to alal hakika duk da cewa gwamnati jam'iyya ɗaya ce za ta wuce, amma dai daga wani ne zuwa wani, ba shi ne shugaban zai sake zarcewa ba. To za a iya samun matsala da koma baya sosai, domin tun maganganun da ake yi na cewa wannan gwamnatin idan ta zo Shi Bola Tinubu zai dora daga inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya. Wannan duk ba za a gane shi ba sai shugaban ya shiga ofis ya fara aiki, to zai gane cewa ga irin abubuwan da zai iya dorawa, ga waɗanda kuma dole sai ya saba musu. Wannan kuma dole ko da ɗan da ka haifa ne, misali ka zo ka karɓi mulki daga hannun mahaifinka, to sai ka yi jefa da waɗansu manufofi da ka'idoji. Cire tallafin mai ga wannan gwamnati mai tafiya babban haɗari ne ga gwamnatin da za ta Kwarai da gaske.
iya zuwa. To masha Allah, ba ga wannan mu leƙa siyasar ƙasar nan, inda zuwa yanzu kitifir tana faruwa, inda har wato kusan za a iya cewa shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu yana cikin tsaka mai wuya, domin kuwa rikicin ya ci kujerarsa wanda aka samu tun daga gundumarsa, aka dakatar da shi a abu ya kai su zuwa kotu, kotu ta dakatar da shi a matsayin wanda ya daina amsa sunansa a matsayin wato shugaban ita jam'iyya din na ƙasa, wanda tuni a jiya har ma ita jam'iyyar ta ba da sunan wato shi Ilyas Damagun a matsayin wanda zai riƙe kujerar na riko. Idan ka kalli waɗannan rikice-rikice wanda akwai dama su waɗannan dama tsugune bata kare ba, domin ko mun san cewar akwai wasu gwamnoni G5 wanda suke ganin cewar su ba sa tafiya da waɗannan ƙungiya. Daga cikin zarge-zargen da aka yi wa shi wato Dr. Iyorchia Ayu, ana ganin cewar yayi makarkashiya ma ita jam'iyyar PDP a can jihar ta wato Benue, inda ake ganin ma shine silar ma faduwar ita jam'iyya din, domin ya fito ya ce kar a zaɓi ne. Sannan kuma ana ganin cewar bai shiga dukkanin wasu yaƙin neman zaɓe da aka je aka yi ba. Sannan ana ganin cewar bai goyi baya ba, balma ana ganin jam'iyya mai mulki ya je yi wa aiki. To idan ka dubi wannan, mun ga wani ma daga jihar Akwa Ibom, wato Iyan Ayam, ya fito yana maganar cewar shi baya da na sanin wato goyon bayan jam'iyyar APC, duk da ba yake shi dan jam'iyyar PDP ne. Mun ga irin su gwamna Nyesom Wike wanda ya fito karara ya ce ya goyi bayan jam'iyyar APC. To idan har waɗannan ababe za su iya ta faruwa, shin aya cewa burin su waɗannan G5 ɗin ya cika? Dama tun ba yau ba suna neman cewa lalle sai shi Iyorchia ya sauka da kan wannan kujera.
A sosai kuwa, burin su ya cika. Wanda zaka iya cewa ma abin da Bahaushe kan ce a zuba ruwa a ƙasa a sha, to shine abin da jiya gwamna Wike na jihar Rivers ya yi, domin ya yi kalamai akan wannan saukar, wanda dama ya ce ya sani dole ƙarshen tika-tika tik ne. Yawwa, so yanzu su waɗannan suna cikin wani farin ciki. Amma mu koma kan takaddamar shi Iyorchia Ayu da kuma shi gwamna Ortom na Benue, tunda sun fito ne daga jiha ɗaya kuma dangantaka ta yi tsami ƙwarai da gaske. Dama yawanci idan ka samu shugaban jam'iyya da kuma gwamna suka haɗu a jiha, to yawanci kusan in ka ɗauki tarihi za ka ga yana baka cewa babu rashin jituwa, wanda ko a jam'iyya mai mulki abin da ya cinye ko ya yi awon gaba da kujerar Adam Oshiomhole, za ka samu silar daga gwamnansa ne, wato na jihar Edo. To yawanci tarihi yakan faru a haka. To amma duk da ka ce ana maganar cewa shi Ortom ya kitsa wannan makarkashiya har aka kore shi daga wannan gundumarsa, daga bisani kuma kotu ta yi wannan hukunci. Shi mai magana da yawun gwamnan ya fito ya musanta wannan zargi da ake cewa babu hannun shi gwamna a ciki. Amma fa ba wai kuma faɗin wannan kariya ita za ta fidda shi daga wannan zargi ba. A ba zai taɓa fita daga cikin wannan ba, domin hasali kamar yadda ka faɗa, aiki ma ya yi kafar ungulu ya yi wa jam'iyyar tasa, kuma ba a ɓoye ba, a sarari ya fito ya nuna cewa ga jam'iyyar da zai mara wa baya, wato ta Peter Obi, jam'iyyar Labour. Amma daga ƙarshe sai aka yi bawan bawan, domin shi dai a muradinsa na zuwa wato majalisar tarayya bai samu wannan muradin ba, sannan gwamnan da ya mara wa baya kuma ya zama ya gaje shi kuma bai samu ba. Da haka kenan ya tashi a biyu babu. To mu dawo yanzu cikin rigimar jam'iyyar PDP din. Ita jam'iyyar PDP yanzu ta ɗauki wato wani tangal-tangal ne take, wanda kuma idan bata yi da gaske ba to zai iya kai ta ga ɗaga ga faɗuwa da ba wata jam'iyyar dama ta zama babbar jam'iyyar adawa, kamar yadda muke ganin ita jam'iyyar Labour din tana tasowa, kamar yadda muke ganin sabuwar jam'iyyar Kwankwaso ta kayan marmari tana tasowa. To idan PDP ba ta yi a hankali ba, za ta iya rasa wannan damar ta biyu, kamar abin da ake cewa relegation. Za ta iya sauka daga tebur ta zama mai adawa kuma ta ƙasa. Idan ka kalli shugabancin jam'iyyar tun daga 1998 wato zuwa yanzu, a cikin shekarun nan sai wato wannan jam'iyya ta yi shugabanni 18.
Wannan kuma 18 ɗin, kusan kashi 90 daga ciki ba wanda ya gama kujerarsa lafiya. Idan ka ɗauki shugabanta na farko, wato Alex Ekwueme, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Shehu Shagari.
Shehu Shagari.
To shi ya karɓi shugabancin, ya gama lafiya, ya miƙa, aka yi wato abin da ake cewa convention, aka zaɓi shugaba na gaba, wato Solomon Lar daga jihar Plateau, wanda shi kuma dama ya ajiye kujeran ne domin ya shiga takarar neman shugabancin ƙasa da aka kaɗa gangar siyasa a 1999. To da ya tafi, shi ma Solomon Lar ya zo ya yi wato rabin wa'adi, kamar na ya yi watanni ne shi ma bai cika shekara ba, ya ajiye kujerar, sai a wannan Gemade, Barnabas Gemade ya zo ya karɓa. To tun daga kan Barnabas har zuwa yau ba wani shugaban da ya taba gamawa lafiya a cikin wato jam'iyyar PDP. Bayan shi Barnabas ya tafi, Audu Ogbeh ya zo, shi ma Audu Ogbeh ya ci karo da shugaban kasa, ya tafi, aka kawo Ahmadu Ali, shi ma haka aka yi abin nan, aka kawo Ogbulafor, aka kawo Halliru Bello Halliru, aka kawo ga sunan su Bamanga Tukur, su Adamu Mu'azu, ga su Modu Sharif, ga Uche Secondus.
ga su Modu Sharif,
To duka ka gaya min wanda ya gama lafiya. To amma jam'iyyar ta ba a kalli wannan rigimar da ta taka kara ta karya ba a lokacin, saboda ita ke mulki, kuma shugaban kasa yana da ƙarfin da shi yake haddasa ma matsalolin, kuma jam'iyyar tana nan. To amma matsalar da ta samu na ƙarshe, wanda kuma yanzu wasan ya canza, shine rasa wannan kujera ta shugaban kasa. Tun lokacin kuma da shugaba Jonathan ya zo ya ɓata tsarin karɓa-karɓa na jam'iyyar, to tun daga lokacin jam'iyyar ta samu matsalar da zai yi wahala ta sake farfadowar da ake ganin cewa za ta iya karɓar mulki idan fa ba ta yi da gaske ba, domin duk cika-cikan da za su iya nuna cewa Atiku Abubakar zai iya lashe wannan zaɓe a wannan karo na 2023 sun cika, amma saboda rigingimun cikin gida ya hana jam'iyyar ta iya kai labari har ta kafa wannan gwamnati. To kaga tun da Jonathan ya ɓata tsarin karɓa-karɓa a 2014, wanda ya kamata a ce ya haƙura da mulkin, wani daga arewa ya karɓa saboda a ƙarasa mulkin marigayi Umaru Yar'Adua, to da baka samu wannan matsala ba. A ce za a yi takwas a nan, a dawo a yi takwas a nan, a dawo a yi takwas a nan. To kaga da tun farko ma maganar su Wike na cewa bai dace a samu shugaban jam'iyya daga arewa kuma a zo a sake samun ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa ba, kaga da tun farko an biya musu wannan buƙatar, da ma bata taso ba.
Da
wata magana ake yi. To yanzu ka cire ɗan arewa, kuma yanzu dole a tsarin kundin mulki na jam'iyyar kuma mafi girman mukami shi zai karɓa, sannan kuma ɗan arewan ne shi ma daga arewa maso gabas, wato an gudu ba a tsira ba.
An gudu dai ba a
To yanzu jam'iyyar kusan in ka kalli makomarta za ka ga ba wani a makoma ne da zai iya haifar da ɗa mai ido ba.
To masha Allahu, baya ga kammala wato zaɓuɓɓuka dai zuwa yanzu da ake wasu zaɓuɓɓuka ana ganin cewa za a maimaita su saboda wasu 'yan kurakurai, wasu kusakurai da aka samu a wasu jihohi kamar jihar ta Taraba, jihar Adamawa da kuma jihar Kebbi da jihar wato wasu dai jihar Kebbi dai da jihar ta Adamawa. Baya kammala wannan wa'adi, kusan yanzu duka wato a ido wato ya kusan kaman kallo ne ya koma wato sama, inda a yanzu ake ganin cewar yanzu su waye ne za su jagoranci shugabancin majalisun nan guda biyu, inda wasu sun fara bayyana wato maitarsu a fili karara, wanda har mun ga wajen ya je shi har wajen shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana mana manufarsa, watakila yana neman tabarrukin sa. Idan ka kalli waɗannan ababe da irin turka-turka da irin yadda wannan majalisa ta 10 za ta kasance da yadda aka samu sababbin zubi a wannan majalisu din, ya kake kallo?
Wato kusan mu a siyasar mu ta Najeriya son zuciya yakan mamaye har abin da ake cewa national interest. A yanda jam'iyyar APC ta shigo, to bai dace a ce kowa ya shiga cikin wannan sahu na neman shugabancin majalisar tarayya ba, saboda Muslim Muslim aka yi, ba a daɗe da tsallake wancan siraɗin ba, ka zaɓi shugaban ƙasa da mataimakinsa musulmi da musulmi, lamarin da bai taɓa faruwa ba a Najeriya. To tun da ya faru kuma ya tsallake duka waɗannan siraɗan da za su iya tada husuma, to husuma fa tana kwance ne.
Lalle kam.
To idan ka sake ɗaukan kujera ta uku ka sake ba musulmi, to kaga zaka haddasa yawa, zaka haddasa wannan a rigimar ta taso. To In ka ajiye wannan kujera, me ya bawa musulmin? Shine ka bawa yankin arewa maso yamma. In ka ce arewa maso yamma, kamar yadda Sanata Barau Jibrin ko yana cikin waɗanda suke nema sahun gaba ma, yana cikin na sahun gaba.
Shi ma yana ciki. Ƙwarai da gaske.
To in ka ce ka bawa wannan yankin, to musulmi ka bawa, saboda sanata ƙwaya ɗaya ne tak yake zuwa wanda ba musulmi ba daga yankin na jihohi guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya, shine na sanatan Kaduna ta Kudu. To shi kuma ba ɗorarriyar kujera ba ce, sannan kuma ba jam'iyya ba ce ma mai ci, daga jam'iyyar PDP ne, na adawa ce.
Ƙwarai, jam'iyyar adawa ce.
To kaga wannan ka haddasa matsala. Sa'an nan yanzu shi shugaban majalisar yana nema shi ma ya zarce, shi Ahmad Lawan. To kaga shi ma nan zaka iya cewa akwai son zuciya gaskiya da ya shiga. Ba yadda za a yi shi mataimakin shugaban kasa ya fito daga arewa maso gabas, sa'an nan kai kuma ka ce kana so ka zama na uku daga wannan yankin, ba ma daga wannan yankin ba, daga makociyar jihar sa, wadda kaga Yobe ai tsohuwar jiha ce daga jihar Borno. To kaga wannan son zuciya ya shiga ciki. To ina ya kamata a kai kujerar? Shi a Orji Kalu na ji ya ce shi ya fi kowa cancanta ya zama Yawa, tun farko.
Haka ya faɗi tun farko.
Amma jiya ya ce idan shi zababben shugaban ƙasa ya buƙaci cewa ya sauka daga wannan takarar, ya ce zai iya ajiyewa, amma shi kaɗai zai iya bashi wannan sharaɗin.
Tofa.
In ba shi ba, to ya ce yana nan a ciki. To me yasa za a ce ya cancanta a bawa yankin kudu maso gabashin Najeriya ko kudu maso kudu? In ka ɗauki shi Orji Uzor Kalu, ai shi ya fara mashin fiɗar kawo batun Muslim Muslim ɗin tun farko. Shi ya fara cewa dole Tinubu bai da zaɓi illa ya ɗauki musulmi daga arewa, saboda shi minority ne daga kudancin Najeriya, kuma ba dama ya je ya ɗauki minority daga arewa, ba zai ci zaɓen ba. To shi ya fara kawo wannan harsashi na gini. To yanzu shi kuma ashe kenan wannan ginin da ya yi yana so ya masa rana ne, saboda lokacin da aka samu musulmi da musulmi, to dole kana bukatan ka kawo lamba na uku, shi kuma ya san yana majalisa ne. To amma inda ya samu matsala shine yankin da ya fito sun yi kwansu ne ko sun zuba kwansu ne a kwando guda.
Lalle kam.
Ba su zaɓi jam'iyyar ba. Da haka ƙuri'un da jam'iyyar APC da yake alfahari za ta kawo shi kan wannan kujerar, har ma su danginsa na ƙabilar Ibo su ci gajiyarta, to ba su ba jam'iyyar ƙuri'a ba, domin kwata-kwata abin da suka bayar 127,000 gaba ɗaya a jihohin, wanda ko jiha ta Gombe ta ba wa PDP, ta ba wa APC ƙuri'u sama da 300,000, wanda kawai jiha ɗaya ce.
Lalle fa.
To wannan kuma duka jihohinsu biyar gaba ɗaya. In ka je kudu maso kudancin Najeriya, kaga wannan dai za a ce kawai disqualification ne kawai, wato faɗuwa ne kawai da Warwas.
Faɗuwa ne warwas.
To in ka je dama dama, inda shi Godswill Akpabio shi ma yana cikin waɗanda suke neman wannan kujera, yankinsa ya taɓuka domin ya ba da ƙuri'u kusan miliyan 1, ya ba da ƙuri'u 800,000 da wani abu Da 'yan kai a wannan yanki na kudu maso kudu.
Da 'yan kai.
To in ka bashi, shi kuma bai kai gogewa da jimawa da shi Orji Kalu, don ya fi shi yawa a majalisa, ya fi shi cancanta, amma kuma rashin ƙuri'un da ya zo daga yankinsa ya kashe shi.
Kalu a majalisa ba.
Da haka dole sai kudancin Najeriya sun sake wato Lale wajen ganin cewa to duk lokacin da kallo ya koma sama, kamar yadda kake faɗa, to su ma duk sadda kiɗa ya canza, bari mu canza yawa, to dole su yi sauri su canza rawarsu.
Lale. To dole rawa.
Amma in suka ci gaba da taka rawa irin haka, shi ya sa ma yanzu waɗansu fusatattu ke cewa duka yankuna biyun bai kamata a basu ba, a bawa inda suka fi kawo ƙuri'u. Inda suka fi kawo ƙuri'u kuma yanzu dole ka koma arewa.
To, kaga kenan arewacin ƙasar nan kenan.
Arewan kuma dole dai yankin arewa maso yamman su suka fi cancanta da wannan kujerar ta ukun. In ka ɗauke wannan Muslim Muslim ɗin, su suka fi cancanta saboda su suka kawo mafi yawan ƙuri'un da ya kawo shugaban ƙasa, sannan ba su da shugaban ƙasan kuma ba su da mataimakin shugaban ƙasan. To yanzu abu ɗaya da za ka yi musu shine ka ba su senate president ɗin. To in ka ba su senate president kuma, kamar yadda ka ce, za a yi musulmi uku duka a jere manya, na farko da na biyu da na uku. To kaga tsaka mai wuya kenan.
Lalle, to kaga Dandan kenan.
To in baka ba su wannan ba ma, dole ka ba su kakakin majalisa.
Eh, to lalle dama akwai kuma dama daga can arewa maso maso yamma still akwai wasu suna nema.
Yawwa, maso yamma. Yawwa, to suna nan masu nema da sannan kuma ita ma arewa ta tsakiya tana neman wannan kujerar majalisar. Dole tana buƙatar a bata kujerar majalisa ta ƙara da shugabancin jam'iyya da take da shi, duk da wasu na kiraye-kirayen cewa Abdullahi Adamu ya sauka.
Amma ko da ya sauka, to dole dai kujera tana nan Ta a wannan yankin.
Tana nan a wannan yankin.
To in ka bata kakakin majalisa ta hada da wannan, ita ma bata yi laifi ba.
To ina ganin da wannan bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma sai mu daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji yadda muka karanta muku wasu kanun labarai daban-daban da suka fito daga jaridu daban-daban na ƙasar na a safiyar yau. Daga bisani muka shiga zagaye na biyu, tattaunawa da bako, wanda yau bakon na bai samu zuwa ba, amma dai muna da bakon cikin gida, wato dan abokin aiki Umar Mamiyar Gombe. Kuma kun ji irin labaran da muka ɗauka muka yi mana sharhi a kansu, musamman abin da shafi wato harka na man fetur, sannan kuma da siyasar cikin gida, tare da kuma abin da ya jawo musamman labarin na ƙarshe, batun shugabancin majalisun nan guda biyu da irin tarka-tarkan da yake ta faruwa. To amma dai masu iya magana sun ce ba san macito ba sai miya ta ƙare. Yanzu kan bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai mu ɗaura muka sai mu ci a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel D.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun ji muka kararo muku bayanai da kuma irin wato sharhin da aka yi. Zuwa yanzu kuma shirin zai daura gami da baku dama domin shigowa cikin shirin ku tofa naku albarkacin bakin gami da bayyana ra'ayoyinku dangane da manyan labaran da suka ja hankalinku a cikin waɗanda muka karanto daga jaridu. Tare da fatan za a ke rage sauta akwatin talabijin idan aka kira, kuma ba tare da mai da martani akan kiran wani ko cin zarafin wani ba. Wannan shiri ne na musamman da ita Kaftan TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku shi. A yanzu kan ga lambar wayan nan akan akwatin talabijin. To Umar Gobe, barka da shigowa.
To barka.
To ga ma kira kira sun
fara shigowa. Fara shigowa ko.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin shi wannan kira ɗin ya samu wato har da wato matsalar sadarwa. To wannan haka yake masu kallon mu, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye da yin ba da taku gudumawa. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Da Malam Umar Gombe da kai da Abdul Fattah, ina muku fatan alkhairi.
To barkanka dai.
Yawwa, kuma kana magana da Suleiman Adefaru mazaunin Durumi.
To mutanen Durmi ya nan birnin tare Abuja, barka da shigowa.
Alhamdulillah. Kuma labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin nan da ita gwamnati take magana, wato ta wurin ƙara kuɗin man fetur.
Cire tallafin man fetur.
Don cire tallafin man fetur. To a zahirin gaskiya, a halin da ƙasar nan take ciki yanzu, wato kamar yadda Umar Gombe ya yi labari, ya yi magana cewa lalle tana cikin tsaka mai wuya, domin cire wannan man fetur ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma barin shi ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan in kai duba ga ita wannan gwamnatin, duk wasu tsare-tsare wanda za su dan cire wahalhalu da sauransu da kallon lalle ga an yi wani abu al'umma za su shiga wani hali da Wasu hanyoyi da ya kamata a bi, ba in an cire tallafi ba a zura ma talaka ido da wahalar da zai ta sha. Wannan a zahirin gaskiya in an yi haka za a cutar da talaka, kuma mulkin nan dai ana yi ne domin sa. Kuma Duk wata hanya da za a bi wadda ba za a yi wadda za a yi mashi wadda zai ji sauƙi ba ne, to gaskiya ba zai ji daɗin haka ba.
To muna godiya.
To ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin
To muna godiya, Suleiman Adebayo. Na'am, assalamu alaikum. To idan na fahimci shi Suleiman Adebayo kamar bai goyi bayan cire shi wannan tallafin man fetur ɗin ba.
Eh, ƙwarai da gaske, janye tallafin nan, ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum. To shi ma wannan kira din mun rasa shi. To ina ganin me zaka iya cewa dangane da shi jawabin shi Suleiman?
To shi Suleiman Adebayo ya kalli wannan janye tallafi wanda kuma dama mun yi bayani tun farko cewa tsaka mai wuya ne. Domin in ka janye in ka bar tallafin, matsala ce, kamar kadangare ne a bakin tulu. Ka bar shi ya ɓata ruwan, ka kuma buge shi a fasa tulun yawa.
a fasa Lalle.
To in ka bar man wannan tallafi a yadda yake, 'yan tsirarun mutane ne suke amfana da shi. Sannan kuma in ka kula da yawan tiriliyoyin, in ka kawo su cikin ci gaban ƙasa da raya al'umma.
Na'am, to ga ni bisa layi. Wa alaikum salam rahmatullah. To lafiya kala, da muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Ya kwana biyu, ya aiki, ya kuma ibtila'in da ya same ku?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Muna fata Ubangiji Allah mayar muku da alheri.
Amin ya Allah.
Wannan masifa Ubangiji Allah kar ya sake maimaita mana ita.
Amin ya Allah.
Domin wannan tasha, matsalan da ta shiga ta sanya mu cikin matsaloli na ƙarshe har sai da ya kai da sauraron ma waɗansu tashoshin ma, wallahi tallahi bayan mun daɗi.
Allah sarki.
Ba mu ji daɗi ba ko kaɗan.
Ayya.
Ubangiji Allah ya sanya alheri, kuma Allah Ubangiji ya takaita na gaba.
Amin ya Allah.
A kan tattaunawan da kuke yi, na ji kun tattauna akan al'amura daban-daban. Ɗaya daga ciki da na karas don ni ina lalumawa ne ma ya na same ku, ban ma san cewa kun dawo ba.
Oh, Allah sarki.
Dan abin da na taras shine ɗan rigingimu na jam'iyyar PDP da ta shiga ciki. To muna fatan wannan tattaunawa da kuka yi ya zama musu izina domin su samu yadda za su yi su gyara. Domin an Hausawa sun ce durkusawa wada ba gajiyawa ba ne. Kuma shi mutumin kirki yakan karɓi shawara a bakin kowane ne. Kuma dama su 'yan jaridu su suke fito da gaskiyan al'amari su gaya ma wanda in ba don 'yan jaridun ba babu wanda za a gayawa, ba wanda za su iya gaya masa. Wannan jam'iyya ya kamata ta zamo ta karɓi darasi daga wannan tasha naku. Matukar na san cewa yanzu ana sauraron ku, a ɗauko matakin gyara daga yanzu domin zuwa 2027 a san irin kyakkyawan shirin da za a yi. Da fatan daga jina dai ka san cewa ina cikin jimamin rashin tashan kunnan. Ina fata nan gaba za ku ci gaba da fitowa, mu ci gaba da ba da gudumawa. Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
To muna godiya mutanen jihar Bauchi.
Yawwa, na gode.
Dan Maliki.
Na to har yanzu dai ga ke lambar na ga akwatin talabijin ɗin kuna shiga cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawa. Duk da ma dai na ga lokaci yana ta hararo mu.
Hararan mu ba.
Eh, amma na ji ka da wata rana kana hira da Habib Gajo kana cewa lokaci ya hararo, ya ce wai yana hararan ka ne.
Shi bai harare shi ba.
Eh, shi bai harare shi ba. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah da abokin aikin ka, barkanku da safiya.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka dai.
Kamis Hussein Adam ne daga nan Lagos.
To mutanen jihar Lagos Iko, barka da shigowa.
Yawa, barka.
Ina gudumawarka?
Gudunmawar shi ne za mu ɗauki ɓangaren.
Bangaren mene?
Man fetur, cire tallafin man fetur.
To muna sauraron ka.
To ai mu dama a yanzu abinda kawai muke ganin ya rage kenan gwamnatin shugaba Buhari bata taba ba. Bangaren tallafin man fetur ɗin nan. To shi ma ga shi yana cewa zai cire kafin ya tafi. To shi kenan ya gama bata komai sai ya tafi.
Kamar yaya kenan?
Saboda haka to kamar ya Abdul Fatah, kwanan nan fa muka gama shawo kan matsalar wannan ƙarancin kuɗin. Ko? Kuma duka sakamako ne na rashin iya shugabanci da mu muke ganin ba a mana adalci a cikinsa ba gaba ɗaya. To ana gama wannan kuma nan da wata 2 a ce kuma za a saka mu cikin matsalar cire tallafin man fetur. Mu matafiya ne.
Yanzu haka kuɗin da zaka biya daga Kano ka taho Lagos, kuɗin da ka biya bara kusan yanzu ya ninka. To Allah a ce zai ƙara ninkawa, Abdul Fatah, ya ake so mu yi da rayuwarmu ne?
To Ubangijin Allah ka mana ɗauki, Allah ya yi mana.
To ba da na gode, sai a tashi lafiya.
To muna godiya. To wannan haka dai ya tashar Kaftan TV Hausa kenan kuke kallo, inda muke kawo muku shirin sharhin jaridunmu. Muna da kira ɗaya da zamu ɗauka zuwa biyu, daga bisani kuma ba abokin aiki domin yi mana fashin baki akan kiraye kirayen ku. Alabashi mu tattara ina mu ina mu kuma mu yi gaba, sai mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu shirye-shirye da muka saba kawo muku. To ga wani bisa layi. Na'am, assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana su da
Na'am, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Sunana
To ina ganin
To ina ga yana da tangarɗa.
Gudunmawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To a tangarɗa ne ta sadarwa ake ta samu. Har yanzu dai ga lambar wayan aka kwa talabijin ɗinku, muna za mu ɗauki kira guda ɗaya, alabashi sai mu tattara ina mu ina mu ba shi baƙonmu domin yi mana wato fashin baki akan kira kira. To yana jin a Umar Gombe, zan baka dama saboda na ga lokacin ta saboda kuma kiraye kira suna ta faman haɗuwa da sharri na sadarwa.
An samu tangarɗa ko? To masha Allah. To a kusan idan muka ɗauki dama mun yi magana akan kiran da shi Adebayo yayi daga nan Abuja. Sai kuma ɗan Maliki daga Bauchi, wanda wannan matsala ta ɗan Maliki dama ta taɓa kusan mutane da yawa, mun yi ta samun korafe-korafe, kiraye-kiraye, Yawa, saƙonni daban-daban daban.
Kiraye-kiraye da kuma saƙonni.
To amma kamar yadda ya ce ibtila'i ne, Allah ya jarraba, kuma muna fata mu ci jarrabawar. To an dawo yanzu, waɗanda ba su sani ba ma ya kamata su sani cewa an dawo, ana ci gaba da ganin mu a ko'ina kamar yadda aka saba, kuma za a ci gaba da tsage gaskiya da abubuwa kamar yadda to sai shi abin nan na Lagos, mai sunansa ne, sunan nasa ya kwanta min.
Lallai kam. Iya ƙoƙari.
To wato gaskiya ne wannan batun tallafin mai duk magana ɗaya ce muke, domin wanda yake Ikko yana neman Kano ko Katsina ko Sokoto, to kaga wannan sai ya riƙe 100,000 a hannunsa, kuɗin mota ne kawai wannan, ko kuma kuɗin mai kafin ya je, in dai har lita za ta kai ₦800. Kaga batun cewa ina ake son talaka ya sa kansa ɗin ya taso, dole a yi la'akari da haka. Albashi, in ka kalli albashi yanzu na ma'aikata, shekara 10 da ta wuce nawa aka ƙara daga shekara 10 zuwa yanzu? Sannan kuma hauhawar farashi daga shekaru 10 zuwa yanzu nawa aka samu? Yanzu nawa ne buhun shinkafa? Akwai waɗanda da yawa albashinsu bai iya sayan buhun shinkafa a yanzu haka.
Ƙwarai da gaske.
To a da kuma za ka ga duk ƙarancin albashin mutum in ya karɓa zai iya shiga kasuwa ya sayi buhun shinkafa har ya yi waɗansu cafanan da sauransu. To kusan komai kai lissafi yanzu ya tashi, kayan abinci, suturan sawa, gidan haya in ma akwai wannan, Ga maganar karatun yara da makamantansu, babu sauƙi.
Gaskiya ga sunan da yawa. Babu
Da haka wannan janye tallafi bala'i ne kawai da masifa zai jefa Najeriya muddin ba a gyara waɗannan matatun mai.
To amma ba ka ganin shi ministan kwadago ya yi maganar cewar akwai tanadi na musamman da suka yi 'yan Najeriya, wanda ko da a wancan lokacin in baka manta ba, ita wato ministar kuɗi da ta fito yana maganar cewa bayan an janye tallafin man fetur za a ba wa ma'aikata wato kuɗin mota, kuma za a samar da motoci za su ringa zirga-zirga da ma'aikata.
Eto an gudu ba a tsira ba kenan. Yanzu kana maganar mutum miliyan 250 'yan Najeriya, ta ina za ka raba musu kuɗin har kuma kowa ya ji cewa ka yi masa adalci? Ta ina motocin da za ka kawo su tallafa wa mutane? Yanzu misali idan ai akwai abin da za ka yi shi cikin natsuwa ka tabbatar da cewa an natsu, akwai kuma abin da babu natsuwa a ciki. Misali in ka kawo bus yanzu mai ɗaukan mutum 18 ka ajiye ta anan, sai ka sa mutum 10 su shiga motar, kaga za ka ga layin ba kokuwa, dama 18 suke ɗauka kuma iya masu shiga mutum 10.
Mutum 10 ne.
To amma ka kawo mai ɗaukar 18 ɗin ka sa mutum 100 a layi su shiga motar, kaga yadda layin zai yi.
Subhana.
Kaga babu natsuwa. So duk abin da zaka kawo saɓanin ka rage wannan farashin mai, to kawai abin nan zai jefa mutane kawai. Kuma kamar yadda ya faɗa, yanzu muka fito daga wani ramin na ƙarancin kuɗi a Najeriya.
Lalle wani abu Na'am, to ina ga da haka za mu takaita, za mu wato karkare shirin namu na yau.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun muke ne zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu, wato bakon cikin gida Umar Muhammad Gombe. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, a sha ruwa lafiya.